Ina tabbatar muku Kanal Abdulaziz Aminu Ashiru suna daga gabacin Katsina. Sani Ali Ɗanlami, Aliyu Alo Abu Albaba suna daga yammacin Katsina. To mu ga shegantakar da za a yi lokacin muke jira ya zo.
Ɗan takarar majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Katsina Mai Raba Alkhairi ya raba tallafi ga mata 1,500 'yan asalin ƙaramar hukumar. A ranar Alhamis 27 ga watan goma shekara ta 2022, ɗan takarar gwamnan jihar Katsina ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC da ta duka Umar Radda ya ƙaddamar da raba tallafin wanda ɗan takarar majalisar tarayya Honorable Sani Aliyu Ɗanlami ya samar. Da yake gabatar da jawabi yayin da yake ƙaddamar da raba tallafin, da ta duka Umar Radda ya bayyana farin cikin sa da tarbar da aka yi mashi a wajen wannan taro. Ya kuma ɗauki alƙawarin ci gaba da taimaka ma mata idan Allah ya bashi nasarar zama gwamnan jihar Katsina.
Ko baka iya kyauta ba, ka yi ma mai baka. Ko baka iya alheri ba, ka yi ma wanda ya maka alheri. Wa'annan mata 1,500 wa'anda muka taru a yau domin mu ba da tallafi a madadin Honorable Sani Ɗanlami, domin ne maku murna da Allah ya zaɓo ku, ya zama da cewa a ƙaramar hukumar nan ku ne 1,500 wa'anda aka zaɓo. Kuma insha Allahu za mu anshi sunayenku da lambobin wayarku. Ina tabbatar muku, idan Allah ya ba mu dama muka samu shugabancin jihar Katsina, to kuna cikin mata sahun warko da za mu fara tallafa mawa in Allah ya amince.
Shi ma a nashi jawabin, Honorable Sani Aliyu Ɗanlami ya bayyana cewa mun taru a nan ne domin mu yi koyi da irin abin da mai girma gwamnan jihar Katsina Right Honorable Aminu Bello Masari ke yi.
A yau ɗin nan za mu ba mata guda 700 shinkafa, za mu ba mata 800 masara, amma duk wanda ta samu buhun shinkafa ba za ta samu turmin atamfa ba, amma duk wanda muka ba masara kuma za mu haɗa mata da turmin atamfa. So wannan ya biyo bayan koyi ne da muke yi da mai girma gwamnan jihar Katsina da kuma gwagwaran Katsina, gwamna na gobe da yardar Allah, irin ayyukan alheri da suke yi a wannan jiha tamu da ma Najeriya baki ɗaya.
Ya gode ma ɗan takarar da ya baro wasu hidimomi nashi a garin Abuja ya dawo da shi Katsina domin ya halarci wannan taro. Daga ƙarshe ya gode ma dukkan waɗanda suka samu damar halartar wannan muhimmin taro, ya kuma tabbatar ma da ɗan takarar gwamnan cewa mu ƙaramar hukumar Katsina tsintsiya muke maɗaurin ki ɗaya mai share dattin masu ɓarna. Shi ko a nashi jawabin, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Honorable Aliyu Abu Albaba fatan alkhairi ya yi ga ɗan takarar gwamnan da sauran jama'a da suka halarci wannan taro.
Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya a yi wannan taro lahiya a ƙare lahiya. Daga ƙarshe, ina roƙon alfarmai dukkan wanda ke nan ɗakin da ba ko ina da su yi kwansu da kwalkwatar su ranar zaɓe domin baya goya ma jam'iyyar mu ta APC goyon baya domin kaiwa ga nasara, domin ci gaba da kawo abubuwa na alheri da aka saba.
Da farko da yake gabatar da jawabin maraba, shugaban ƙaramar hukumar Katsina Honorable Aminu Ashiru Ƙofar Sauri ya ce, mai girma ɗan takara, ka fara ganin irin alƙawalin da muka yi sati 2 da ya wuce da muka yi taro da kai, wannan kaɗan ne ka gani.
Mun ɗauki alkawari a gabanka cewa Katsina ba ta da matsala. A wannan lokacin da aka yi taron nan, ka ga abin da ka gani, kuma muka gaya maka cewa abin da za ka gani gobe sai ya fi abin da ka gani a wannan lokacin. To kaga yau alkawarin da muka ɗauka ya fara cika. Katsina Local Government, kamar yadda muka faɗa, bamu da matsala tun wannan lokaci gaban ka. To yanzu ka fara gani abin da za ka gani gobe, to bi iznillahi ta'ala zai na yau. Ina tabbatar ma, ina so in yi amfani da damai in sanar da kai wannan kaɗan ne daga cikin abin da Mai Raba Alkhairi yake yi a ƙaramar hukumar Katsina. Akwai sauran 'yan takarkarinmu waɗanda suke gabatar da ire-iren wannan alkhairin, dukkan su waɗanda ka sani waɗanda ke wakiltar mu. Sannan ina tabbatar maka da A lokacin da za mu haɗa gangami kamar yadda muka yi maka alkawari na dukkan 'yan takara wa'anda suka hito daga yankin nan na ƙaramar hukumar Katsina, tun daga ɗan majalisar jiha da ɗan majalisar tarayya da sanata da kuma kai kanka da ka hito daga wannan yanki na Katsina Central. Biiznillahi ta'ala, Katsina Local Government tana cikin shiri na haɗa wannan taron. A wannan lokaci in mun yi, za ta fashe. Haka ne, za ta fashe a lokacin, za ta fashe na mawaƙa. Ku sani, APC nan da muka taho ba wasa za a yi ba. Wannan fari ne na cikin hidimar da za a yi, fari ne na cikin hidimar da za a yi. Ina tabbatar muku, Kanal Abdulaziz, Aminu Ashiru suna daga gabacin Katsina, Sani Ali Ɗanlami, Aliyu Alo Abu Albaba suna daga yammacin Katsina. To mu ga shegantakar da za a yi lokacin muke jira ya zo.
Taron da aka gudanar a Multipurpose Women Center da ke cikin ƙaramar hukumar Katsina ya samu halartar shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Katsina, Alhaji Ibrahim Saulawa, muhimman masu ruwa da tsaki na ƙaramar hukumar Katsina, 'yan tawagar ɗan takarar gwamnan, dubban magoya bayan jam'iyyar APC maza da mata da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Mas'udu Abu, Mobile Media.